Daraktan SSS ta ce ba za ta bari Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano ba. Bolsonaro ya nesanta kansa daga zanga-zangar Brazil. Dokar takaita cire kuɗi ta CBN ta fara aiki a Najeriya. Shugaba Biden ya kai ziyarar farko iyakar ƙasarsa da Mexico.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mai ɗakin Darakta Janar na Hukumar Jami'an Tsaro na Farin Kaya SSS Aisha Yusuf Bichi ta ba da umarnin a tsare ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a Kano, Abba Kabir Yusuf, inda ta hana shi hawa jirgi daga Kano zuwa Abuja. Jaridar Daily Nigerian ta jiyo cewa dambarwar ta faru ne a ƙofar shiga ɓangaren matafiya masu alfarma a filin jirgin saman Malam Aminu Kano, yayin da ayarin motocin Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, suka haifar da cinkoso. Lamarin ya haifarwa da ayarin motocin Aisha Bichi tsaiko yayin da take shiga ɓangaren domin tashi zuwa Abuja. Majiyoyi sun shaidawa Daily Nigerian cewa lamarin ya fusata Aisha Bichi, inda dogaranta suka riƙa duka kan mai uwa da wabi kan ababen hawa saboda raina hajiya. Shaidun gani da ido sun ce da ƙurar talafa sai Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya je don ya yi mata ƙorafin abin da dogaranta suka yi a matsayinta na ƙawar mai ɗakinsa, inda ta riƙa yi masa balbalin bala'i har take cewa ba za ta bari ya yi gwamna a Kano ba. Daga nan dai, in ji majiyoyin, sai ga ƙarin jami'an tsaron farin kaya sun zo wajen, inda suka tsare Abba Gida Gida har sai da Aisha Bichi ta shiga jirgi ta tashi zuwa Abuja. Wasu majiyoyi ma sun ce kafin ta tashi zuwa Abuja, a lokacin da take faɗa, Aisha Bichi ta hango wani hadimin Abba Gida Gida mai suna Garba Kilo yana ɗaukar ta a waya, inda ta sa dogaranta su harbe shi kuma ba za a yi komai ba. Ta ci gaba da faɗa ta kuma rantse cewa Abba Gida Gida ba zai shiga jirgi ɗaya da ita ba. Haka dai aka ci gaba da tsare Abba har sai da jirgin matar daraktan ya tashi, in ji majiyar. Jair Bolsonaro, wanda a yanzu yake Amurka, ya nisanta kansa daga zanga-zangar da aka ce magoya bayansa sun yi. Jair Bolsonaro ya yi magana a kafar sada zumunta inda ya ce gudanar da zanga-zangar lumana na cikin kundin tsarin dimokuraɗiyya, amma abin da ya faru a jiya ya saɓa wa doka. Cikin wasu jerin saƙonnin Twitter da ya wallafa, Mr. Bolsonaro ya ce kutsen da aka yi kan gine-ginen gwamnatin ya ci karo da yanayin zanga-zangar dimokuraɗiyya ta ba da dama. Mr. Bolsonaro ya yi watsi da zarge-zargen da shugaba Lula da Silva ya yi na cewa shi ne ya kitsa tashin hankalin, ya dage cewa ko da yaushe yana cikin mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa da bin doka da oda. Amurka ta bi sahun ƙasashen duniya wajen yin tur da harin da aka kai kan majalisar dokokin ƙasar da ke Brazilia. Shugaba Biden ya bayyana harin a matsayin cin zarafi ga dimokuraɗiyya. Rahotanni daga Najeriya na bayyana cewa a yau Litinin dokar takaita cire kuɗi a ATM da babban bankin ƙasar wato CBN ya fitar ke soma aiki a faɗin ƙasar. CBN ya ce a yanzu ɗaiɗaikun mutane za su iya cire kuɗi har naira 500,000, yayin da kamfanoni kuma za su iya cire naira miliyan 5 duk mako.
Idan mutum na son cire kuɗin da ya fi wannan adadi yawa, to sai an caje shi kashi 5% ga mutum da kuma kashi 10% ga kamfani na yawan kuɗin da zai cire. Sannan bankin ya umarci bankuna da su daina loda tsoffin takardun naira da aka sauya nau'in wato a cikin na'urar ATM, inda suka buƙaci kowane banki ya riƙa fitar da sababbin kuɗi. Shugaba Joe Biden na Amurka ya kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa iyakar ƙasar da Mexico a wani yunƙuri na daƙile sukar da ake yi wa tsare-tsarensa kan baƙin da ke shiga ƙasar. Ita ce ziyararsa ta farko zuwa kan iyakar tun bayan da ya hau kan karagar mulki a shekaru 2 da suka gabata. Mr. Biden ya leƙa wata mashiga mai cike da cunkoson jami'ai a birnin El Paso da ke Texas, inda ya yi tafiya a ta jikin shingen ƙarfen da ya raba ƙasashen biyu. 'Yan jam'iyyar Republican dai sun ce Mr. Biden bai taka wata rawar a zo a gani ba wajen daƙile kwararar baƙi ta haramtacciyar hanya a Amurka. Gwamnan Texas Greg Abbott ya zarge shi da haifar da hargitsi. Yanzu dai Mr. Biden ya tafi Mexico domin halartar wani taron shugabannin ƙasashen Amurka ta Arewa. Gwamnan Texas ya ce ya kamata Biden ya tashi haikan wajen ɗaukar mataki cikin gaggawa tare da mayar wa Texas kuɗaɗen da ta kashe da ma samar da kayan aikin da suka kamata domin gwamnatin tarayya ta aiwatar da ayyukan da ya rataya a wuyanta. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran tsaf, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.